Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.
Ƙalubale, ƙalubale, eh, ƙalubale, shirin Freedom Radio. Ƙalubale gare ku mata, an ba ku dama. Ƙalubale shirin.
Assalamu alaikum mai sauraro, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na ƙalubale daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a. Mai sauraro, idan baka manta ba, makon da ya wuce mun tattauna ne akan wato har taɓarɓarewar harkar ilimi, inda muka samu Hajiya Hadiza daga FCE da kuma Dr. Awal, inda muka ɗan tattauna, aka taɓa nan, aka taɓa can, aka taɓa nan. Muka yi muku alkawarin cewa idan muka dawo wannan makon za mu zo mu ɗora inda muka tsaya. To insha Allahu a yau ɗin ma ga mun dawo, za mu zo mu ɗora a daidai inda muka tsaya. Har yanzu dai za mu ci gaba da tattaunawa ne akan harkar taɓarɓarewar ilimi. Mun tattaɓa wato matsalolin masu yawa, yau ma kaɗan za mu ɗan taɓa, amma dakta, yau za mu rinka kallon wato shin menene mafita, ya za a yi mafita. Mai sauraro, ina tare da abokiyar aiki.
Masu sauraro, assalamu alaikum, sunana Asma'u Dalhatu.
Sai dakta.
Assalamu alaikum, sunana Dr. Awwala Halilu.
A Dr. Awal Halil kenan. A sai dai kuma dakta, yau gurbin a macen damu kuma yau ya faɗi. A yau an ce an je aiki, an yi aiki da yawa, ba za ta samu damar shigowa ba yau.
Ta daman kun fi ni yawa da yawa, kin ga yanzu yau an ɗan rage.
To shi kenan, ai mu muryoyin mu
Eh, to ai shirin ne dama na mata.
na mata ne dama. To haka muke so a mune wa wato Hajiya Hadiza Bangajiya cewa insha Allah muna sauraron ku, muna nan muna dakon shigo ta wani makon, idan muka dora za mu dora akan wani maudu'in. A bari mu koma ga wato abokiyar aiki Hajiya Asma'u Dalhatu ta ba mu lambobin da za a aiko mana saƙonni a ciki da kuma lambobin da za a kira mu. Hajiya Asma'u, bismillah.
To masu sauraro, lambar da za a kira mu akai ita ce 09024414961. Zan ƙara maimaitawa. 09024414961.
To a da akwai wanda ya bugo ya ce ai Asma'u Dalhatu ta karanta nan da sauri da sauri da sauri da sauri, ban iya ɗaukar nan ba, saboda haka ko za ki sake maimaita ta a hankali.
Zan maimaita a hankali kuma zan faɗa a turance saboda kin san sifilin nan takan yi wa wasu nauyi.
Sifili ta gaskiya.
To lambar mu ita ce 09024414961, wato 09024414961.
To alhamdulillah, Dakta, ga Allah ya kawo mu. Mun tsaya inda muke ta magana akan wato matsalolin da ilimi yake samu a wannan lokaci, wanda yake idan ba a yi hoɓɓasa an tashi an kawo gyara ba, za a samu matsala gagaruma fiye da wannan barakar da muke gani.
Fuskanta.
Saboda shi ilimi wani abu ne, ginshiki ne na zaman rayuwa, kuma ba a yi masa kwaskwarima.
Babu.
Shi ne ɗin da wala a yi shi wala ba a yi shi ba.
Ba a yi shi ba gaskiya ne.
Eh, to ilimi ba a yi masa wata 'yan dabaru, babu harkar 'yan dabaru a cikin harkar ilimi. To kaga kamar lokacin da muke magana mun tsaya akan inda ake magana cewa a cikin ma tafiyar da ake, idan muka dubi yanayin da yaran nan suke ta zama jarabawa, a ce an faɗi, gobe an yi wane ne jiba, a ce wai arewacin Najeriya ne kawai ake samun wa'annan abubuwan, ko Kano ne kawai ake, tunda Kano muke zaune, ko a ce 'yan Kano an samu problem na SSCE, WAEC da waye, a koko in an zo in JAMB ne aka rubuta, a ce saboda yaran mu ba su iya kwamfuta ba da wane ne wane ne. Shin me zai sa? Saboda shi ilimi abin nan ne wanda ake kira universal basic right ne, wato ilimi bai ɗaya ne duk duniya, kuma kowane ɗa yana da hakkin a bashi wannan ingantaccen ilimi, ko ba haka ba?
Ilimi. Sosai.
To ya za a ce ilimin da ake ba ɗan Legas daban irin wanda ake ba ɗan Kano daban? Duk bata taso ba idan dai za a bi yadda tsarin Ilimi yake ko koyon da ya kamata ya kasance. Saboda haka dole ne abin ya zama bai ɗaya. Shin computers ɗin nan ba a iya a computer education ɗin nan da rayuwa ta riga ta zama duk harka ce ta computer, ba a iya wadatar da makarantun nan? Ko fa me muke da su, ko muke abin da muke so fa, ni dai a nawa ganin shine wadatar akwai ta. To me yasa ba za a yi ba a samar din?
A samar
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Hajiya ta tabo abin da wani abu da aka tambaya jiya akan me yasa babu CBT centers a ƙauyukanmu na jihar Kano.
Jiya ina kenan?
Wani taro da aka yi na ilimi da aka yi, ana neman mafita yanzu ina za a ya za a bullo da hanyoyi wanda zai zamanto masu ruwa da tsaki a jihar Kano, ba sai gwamnati ba, suna taimaka ma da tallafa ma sha'anin ilimi a jihar Kano. Daga cikin tambayan da yi, wani abu da ya ban mamaki shine mutane suna ƙoƙari a jihar Kano amma ba a sani ba, saboda ba abin da right channel wajen taimaka. Na biyu kuma yawa hanyoyin da suka dace.
Hanyoyin da suka dace kenan.
Na biyu kuma wani mai arziki a wajen ya ce ba kuɗin ba ne ba sa so su bayar, in suka bayar zirarewa suke.
Zirarewa suke.
To sai ake neman hanyoyi. To kafin taɓa nan, daga abin da kika faɗa, tun da shine damuwanmu yanzu, za ki ga wani tambaya da wani ya ce ai yawancin local government na jihar Kano akwai constituency project na 'yan majalisunmu da aka yi abin da ake kira e-learning centers. Wannan e-learning centers an yi su ne don koyo da kwarewa a harkan kwamfuta. Amma shin ina e-learning centers nan suke a jihar Kano? Wasu an mai da su ma wajen ajiye abincin gona, kayan amfanin gona.
Magana dai da muka yi
Wasu an rufe su, wasu an mai da su, wato ba a amfani da su ta yadda ya dace. Har wani yake buga misali cewa yanzu idan ka ɗauka wanda yake Sumaila sai ya bar jihar Kano ya shiga jihar Bauchi ya yi rajistan JAMB ko wani abu ko koyan kwamfuta. Shin ina center ta Sumaila Local da muke da ita a wajen?
Tamu da muke da ita.
Nan, eh.
To kin ga a nan mutane gaba ɗaya sun mai da kayayyakin gwamnati kamar na gwamnati ne, wani abu ne daban. Idan aka kawo nan aka ce wannan abu an yi dan al'ummanmu, to me yasa mu ba za mu sa ido a kai ba, ya zamanto muna gyara wannan abun mu da kanmu dan 'ya'yanmu da jikokinmu da 'yan uwanmu su amfana?
Ai a madadin haka sai ka ga saboda an ce na gwamnati Ni na rasa wannan abu tsakanin gwamnati da wanda ake mulki da wanda ake mai mulki da wanda ake mulki.
Na gwamnati ne. Da al'umma.
Shin an kawo wannan abu dan amfanin ku da, amma kuma ku ne za ku yi gangami wajen lalata shi, ku ga an kawo ƙarshen shi.
wajen lalata shi.
Ya ilahi adami ne, ina za mu samu ci gaba haka?
To idan ma ka lalata, misali, shin shi dan majalisan kama ko gwamna kai ma, ko kuma Ko kanka kai ma.
Ko kuma kanka kai.
Yanzu misali kai kanka wata rana Allah zai iya jarabtan ka ka zama wannan dan majalisa ko ka zama gwamna.
To.
To ya abin da kai nan shi za a ma.
Shi za a yi maka.
To yanzu misali an gina irin wannan wajaje, shin gwamna ne zai sako ya zo har ƙauyen da nake an gina e-learning center wajen koyon kwamfuta mai ƙwaƙwalwa ta zamani, ya zamanto shi zai zo ya dinga bibiya yana lura?
Koko shi ne zai zo
Ko shi zai zo ya koya, ko shi zai zo ya koyar. To kin ga wannan yana ba mu matsala sosai. Abu na biyu da za mu lura, tunda mun ce ba ma so mu daɗe a matsaloli, muna so mu bujiro da hanyoyi.
Mu bujiro da hanyoyin mafita.
To kin ga wancan sati da ya gabata mun yi maganan ɗaukan malamai wanda ba su cancanta ba. To bayan wannan, shi kan shi rayuwar malamin, ki duba nan ma abin duba ya take.
Yaya take?
Malamai yanzu sun zama ba a kula da haƙoƙinsu. In an ce haƙoƙi a nan, ai ba wai biyan albashi kaɗai ba.
Haka ne.
Misali da duk da ban girma ba a lokacin ko ba a haife ni ba ma, akan ce mana ai malaman da suke zuwa ƙauyuka akwai wani allowance da ake ba su na zuwa ƙauye. Ko mace da za ta je ita ma ƙauye ko wani abu, ko wani abu da ake ba su na musamman dan misali a ƙarfafa musu gwiwa. To yanzu ina yake? Duk irin wannan za ki ga yawanci ma kai malaman waje mai kyau an fi kai 'yan gata.
To fa.
To kin ga anan muna da matsala wajen kula da wane ne ya cancanta ya je ya koyar. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Bayan wannan za ki ga kuma kayan koyo da koyarwa suna da mahimmanci sosai wajen taimaka ma ɗalibin ya koya. Yanzu ya za a ce yaro yana zuwa makaranta yana wannan mathematics, lissafi ko da kuma turancin nan da muka sa a gaba, shi muka fi bukata misali a yi. In ba ka ci ba ma ba inda za ka je.
Ba inda za
In ma baka ci ba, kin ga ba za a biya ma kuɗin NECO da WAEC ba.
Kuɗin jarabawa
To misali a makarantar da yaran nan suke yi, in ma da malamin babu kayan aiki da zai yi amfani da su. Mun fi so 'ya'yanmu yanzu misali su yi wannan sciences kenan ko kimiyya. To babu kayan koyan kimiyyan a makarantu Na ba ai ko ma da ma ba laboratory, a ce akwai kayan ana dan boyewa, an za a amfani da su a zo a yi ko da ma a ina ne.
Laboratory.
An gama sai a kwashe.
A kwashe a adana. To babu. Kin ga misali makarantun birni suna da irin wannan, amma kuma inda aka muka fi samun damuwa su kuma ba su da shi. To a nan kin ga gwamnati watakila bata sani ba ko ta sani. To amma still mu dawo hanya da ya kamata. Yana da kyau al'umma su sani cewa wannan 'ya'ya da muke da su, in ba mu ba su inganta, ba wai ba da ilimin ba ne kawai ba, Ingantaccen ilimi.
Bane, ingantacce.
Idan ba a ba da shi ingantacce ba, wayannan yaran su za su zama mana damuwa nan gaba.
Da su ne za su zo su yi shugabanci a gaba.
So shekaru za su
Ko mun so shekari za su zo ba, ko muna nan ma za mu ga bakin ciki.
Ko ba ma nan ma za mu ji shi.
So kin ga akwai shugabanni wanda za ki ga a yanzu suna nan kuma suna bakin cikin abin da ya kamata su yi da ba su yi ba.
Ba su yi ba, haka ne. Kuma duk da ganin cewa su na bayan, in ka duba a lokacin su ma har ya fi wannan lokacin kyautatuwa na wa'ansu abubuwa, amma duk da haka ana ganin cewa an yi failing.
Sosai ma. Akwai wani dattijo da ya yi ba mu labari a wajen dukanmu, yawanci za ki ga shekarunmu ba su da yawa sosai. Amma shi ya yi headmaster a jihar Kano tun kaman ko 1975 ya faɗa.
Wai.
Tun ban zo duniya ba. To da yake ba mu labarin makaranta a wannan lokacin, gwanin sha'awa.
Gwanin sha'awa.
Ya ce a lokacin gwamnati headmaster tana ba shi kuɗin aiwatar da aiki, ko gine-gine ko siyan wani abu na makaranta. Shi ya san matsalar makarantar. Da ya faɗa mana kuɗin a wajen taro da aka buga, kuɗin ba ƙaramin yawa ba ne da su. To kin ga sai mai da ni abin da muka yi magana wancan sati, cewa issue na gudanarwa yana ba da matsala sosai a sha'anin ilimi a jihar nan da kuma Najeriya gaba ɗaya.
Sati. Ilimi,
Saboda idan ka ɗau shugaba wanda bai cancanta ba, ko da headmaster ne ka sa shi a waje, to zai yi abin da bai dace ba.
Ai dakta, ba shugaba ba. A komai tsari na rayuwa na mutane ke gudanarwa, idan ba a ɗauki mutumin da ya cancanta ya aiwatar da aiki ba a sashi a wuri ya yi shi, kullum aikin a koma baya zai zauna.
Sosai sosai.
Ba za a taɓa samun abin da ake so ba, saboda ba a aje ƙwarya a gurbinta ba.
In kin tuna ma, in kun tuna wancan satin har nake cewa yana daga cikin kudurorin da muka gabatar ma da kwamishinan ilimi na yanzu, batun wannan kaga ni na kai level 14 ko 13 ko 12, amma an ɗauko ɗan 9 an sa shi ne shugaba.
Gabana.
To ya biyayya za ta yi ta gudana wannan waje?
Ba zai yiwu ba. Ba za ta yi.
Wanda kuma a dai principal ya ce za a yi kuma ana gudanarwa, tunda in ba a gudanar da tsarin shugabanci ya zamanto kowane malami a jihar Kano ya san cewa wannan fa yana gabana saboda dalili kaza, dalili kaza, kowa dai ya dinga yin abin da ya dace, to za a ci gaba da samun matsala. Abu na gaba kuma da zamu lura, mu dawo abin da ya dame mu yanzu na NECOn nan da sauransu da waye, yaran mu kin ga iyaye kuka, yara kuka.
Kuka.
Me ya kawo mana wannan?
Wannan makon gabaki ɗaya.
To mun gode Allah an ce an saki result, gwamnati ta biya. To amma abin da ya kamata mu lura a nan shine ya zamanto kar mu kwanta mu yi bacci kuma sai matsalar ta sake zuwa.
Sake tasowa.
Gwamnati ta ɗau, ita ce uwa da ya kamata idan talakan nan fa bai samu harkan.
Jarabawan nan ba. Wani wallahi da yawa iyayensu ba su da kuɗin da za su biya.
Gaskiya ne.
Kuma fi sabilillahi a dinga adalci kuma wajen gudanar da ita kanta jarabawan, a fitar da tsari na musamman, kwamishina da amintattunsa su sa ido, wanda yana daga cikin kudirin da muka gabatar har aka ce za a canja system na exam officers nan na makarantu. Za ki ga wasu marasa ƙarfin su ake cirewa a system ɗin, wanda kuma ma suke da ƙarfin biyan sai ka ga su sun samu dama.
Kuma kila mara ƙarfin da aka cire a inganci da kuma yin abin da ya kamata a yi da kuma a acquiring ilimin ya fi wanda aka kawo.
Sosai ma. Wani dan wani ne zai zauna, gwamnati tana yin abu, shi kuma saboda wani biyan bukatan shi sai rusa tsari da tanadi da aka yi don wani ya samu alkhairi.
Wannan rashin kishi ne.
Rashin kishi, yawwa.
Rashin kishi.
Za mu zo da ki ga cewa da yawa yawan mu, misali, aljihunmu ya fi mana ci gaban jihar Kano. Menene aljihunmu? Dan abin da zaka samu na yau yau, wanda zuwa gobe saboda ma rashin albarkan shi zai zaka iya cinye shi zuwa gobe, ka lalata rayuwar yara da yawa.
To amma dakta, wannan gaba da muke magana ko, duk da dai kai ba wakilin gwamnati ba ne, amma dai kuma an ce babba juji, duk yanda muka kai ga cewa ba gwamnati ba hakkin gwamnati ba ne kawai, gwamnatin nan dai ita ce jagoran.
Ita ce uwa.
Yawa. Me ya kamata a ce gwamnati ta yi akan special centers ɗin nan da ake cin WAEC? Muna magana akan lalacewar ilimi, ba a ba da shi tun tushe, tun yara suna ƙanana an ba su shimfiɗa, sai an zo yaro ya kai shekara 16, 17, 20, ya zo rubuta WAEC, kawai sai je kullo 'yan kuɗinsa, sai ya kawo wannan special center, sai a bashi A, ya ci, sai ya tafi jami'a, sai kuma ya cikin da zai yi ya samu admission, shi kenan.
Ya je kasa one point.
To me ya kamata gwamnati, saboda da sanin gwamnati bayan da za a yi a ce ni da kai da mu duk mun san akwai special center, gwamnati tana sane definitely.
To, ni dai na halarci wani taro last week ma wanda an yi maganar special center nan da ke faɗa, wanda kwamishina da bakin shi ya alkawari sun ɗau mataki a jihar Kano, an daina Miracle Center, ya kira su.
Center.
Ya ce in Allah yadda an daina Miracle Center.
Daga yaushe misali?
Daga cikin matakan da ya faɗa a wajen mu 'yan civil society muka ji shine ya ce ya fito da wata database, yanzu in baka bi ma wannan database ɗin ba, Da NIN za a dinga amfani, NIN number nan za a dinga amfani.
Wani jadawali.
Duk ya za a dinga tracking ɗan ƙasa.
Rajistar ɗan ƙasa ko?
Za a dinga bibiya.
Za a dinga bibiyan yara suna tafiya tun daga lokacin da ka shiga makaranta har lokacin da za ka yi jarabawa. In ba sunanka a wannan waje, ba wata Miracle Center, ba za ka yi ma ba inda za ka tafi ka yi jarabawa. To gaskiya pressure ta yi yawa a inda yanzu gwamnatin ita ma hankalinta ya juya. Menene hankalinta ya juya? Zan baki misali, na ga wanda ya zo ma ba ma batun Miracle Centers na secondary ba, ya zo da diploma distinction, amma kuma ya shiga jami'a ya kasa rubuta sentence guda ɗaya, sentence ɗaya.
An zo wurin.
To kin ga Miracle Center bata amfani al'umma ba.
To a dakta, a bari mu tsaya a daidai gaba wannan Miracle Center din, inda ake zuwa makaranta a university, an shiga kuma an ce an yi diploma, kuma a kasa rubuta bayani layi ɗaya, wa iyazu billah.
Ƙalubale. Ƙalubale.
Barkanmu da dawowa cikin shirin ƙalubale daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a. Idan yanzu kake kunna rediyon ka ko yanzu ka shigo, to shirin ƙalubale ne daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a. Suna na Salma Yusuf tare da abokiyar aiki
Asma'u Alhaji.
A Asma'u, ko za a sake maimaita nambobin nan kafin mu dora, saboda mun kusa fara daga wayoyin, kafin mu dawo kan wato dakta mu ci gaba da inda muka tsaya akan zancen akan maslahar wannan maganar Miracle Center ɗin nan, ya za a yi a kawo ƙarshen al'amarin duk Miracle Center ɗin nan a bata.
Oh, medical lewa ga.
Ta lamba mu ita ce 09024414961.
To, bari mu koma ga dakta.
Dakta.
To, salamu alaikum. Kamar yadda na fara faɗa ɗazu. Na farko dai, gwamnati tunda ta ce za ta yi wani abu, ta ɗau mataki sosai, saboda yaran nan yaranmu ne. Idan ilimin nan lalacewar shi ya shiga har jami'o'i, to shi kenan mun gama. Tunda yanzu misali mutum ya je Miracle Center, in ba daman yana da foundation mai kyau ba, ya ciyo zo result ɗin, ita jami'a bugo shi za ta yi.
Kawai.
To dan bugo shi za ta yi tunda tana da adadin point. Mutum ne ya ci distinction ko ya ci wani abu, ya samo result ɗin, ya je jami'a, an baka dama shekarar farko ka je probation, less than point ɗaya kenan. Ka je na biyu, ba za su baka ka je na uku ba, su ce to Allah ya raka taki gona. To kaga irin wa'annan drop out din muna samun su, ko kuma su ba za mu kira su drop out ba, su za a ce push out ne, wani damuwa ce ta tura su suka fita a jami'ar. To kun ga irin wa'annan su ne za su zo masu zama ma al'umma damuwa ko su shiga harkan shaye-shaye ko su shiga sace-sace da sauransu.
a cikin
To a nan gwamnati tana da babban rawa da za ta taka, shine akwai dokokin nan da suka hana wa'annan abubuwan. Me ya kamata a yi? Shugabannin da gwamnati ta dora a kowane mataki su sa kishin jihar Kano a cikin zuciyarsu. Menene kishin jihar Kano a cikin zuciyarsu? Shine su ɗauka wannan yara fa ba wai na wane na wane ba, a'a, tunda sun dawo suna ƙarƙashin iko na, yara na ne. Don haka dole duk wata doka da ya kamata gwamnati ta sa a tabbatar cewa tana aiki.
To a
Bayan wannan, ita kanta gwamnati ya zamanto tana bibiya. Don na baka aiki ba wai in zauna in barka kawai ba, lokaci bayan lokaci in dinga zuwa, zuwan ba zata ake cewa ko, in ga me ma ake yi a abin da na baya ɗin nan, tunda dukanmu musulmai ne, lallai Allah zai tambaye mu akan wannan kiwon da ya bamu na kowane mataki da mutum yake. Kuma ilimin nan da shi muke gadara. Me yasa muke gadara da shi? Saboda ita addinin musulunci gaba ɗaya akan ilimi aka gina ta. Don haka idan fa ba ilimi, to jama'a mu sun zama bayi. Daga bayin nan kuwa yanzu tunda ba bayi irin na da, sai dai su zama mana 'yan iskan gari. To a wannan kadami yana da kyau gwamnati ta ɗau tsatsauran mataki, abinda ake kira emergency ko state of emergency a kowane fanni na ilimi, don ilimin firamare da na sakandare nan na gaba da firamare lallai in bai inganta ba, jami'o'i da manyan makarantu na ilimi suna samun damuwa. Damuwa sai ka rasa ma wani irin ɗalibai ake tantancewa yanzu. Ɗalibi ya gama secondary bai iya rubuta wani abu ba, ya je jami'a ba zai iya rubuta. A nan kake tunani malamin jami'a ko malamin babban ilimi, kwalejin ilimi, ya zamanto shi zai gyara shi ya dawo mutum yadda ya kamata, bayan bai samu foundation ba, kasan shi a narke yake. To a nan za a samu babban matsala. To bayan gwamnati kuma ta yi nata, to iyaye su ma fa suna da rawan da za su taka. Saboda hajiya, Miracle Center nan iyaye su suke kai 'ya'yansu su kuma biya musu. Ya kuma ni ina matsayin uba, ka kai ni, ka biya ni, an ɗora na akan sharri, ka ce kuma kana so ka yi tarbiyya.
Gaskiya ne.
Ka in zo in je jami'a ka ce ni ma ba zan yi satan ansa ko wani abu ba.
Ita ma ka san iri-iri ce. Ita kanta Miracle Center, wai sai a tambaye ka a ce to wadda za ka zo ka zauna ne kamar kana rubutawan a baka A ko kana daga gida ba mu sunanka, kawai result din ya fito zai.
To
Subhanallah, subhan. To in ilimi ya shiga
Ya shiga wannan garari, ai mun shiga uku, gaskiya.
Yanzu ma a kusa da shiga ukun muke. Sai dai kawai mai ta'adda Ubangiji Allah ya fitar da mu. Na biyu, irin ma muna duba, muna ƙara kallon abubuwan da ya kamata a yi domin a samu mafita. Wato yanayin karatun shi kansa, yanayin wurin karatun, masamar ilimin makarantu kenan. A Dakta, baka ganin akwai abin tausayi da akwai abin al'ajabi da jajantawa a yanda makarantunmu suke, duk da irin tsarin da gwamnati ta fito da shi, ilimin nan kyauta ne kuma ilimin nan dole ne. Kuma an yau zaka ji an yi fito da tsari na gwamnati, an fitar da kuɗi kaza, an yi kaza, an fitar da kuɗi kaza, an gina makaranta, an yi waye, an ce ana construction, ana wani, amma har yanzu a cikin makarantunmu, har yanzu a cikin makarantunmu, mutum kamar kai ne, kamar ni da kai ɗin ne, da za zan shigo cikin Freedom Radio ya zama na inda zan gudanar da aiki na, hankali na bai kwanta da wurin ba, koko ba a shirya yadda zan samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba, aikin ba zai tafi a daidai ba. Kai ma a university ina ga haka. To ita kanta makarantar wajen koyo, idan baka bai wa yaro yanayi kyakkyawan yanayi, Conducive atmosphere ko kyakkyawan yanayin karatu, babu yadda za a yi a ce za a samu abin.
Kyakkyawan yanayi.
Kai, wai shin ni da muke ta wannan zance, anya mutane suna zama suna wannan abin da ake cewa flashback, wato tuna baya? Shin haka aka yi mana? Haka aka yi mana irin wannan rukun su kai
Masu riƙe da madafun
Madafun iko ba,
Masu riƙe da madafan iko, haka aka yi mana? Ya hayya kayo, kowanne fa i zauna i kwanta ita na lokatansa na makaranta. Yadda kai magana daga 1975 ɗin nan. Tun da 75 ni cikakke mai hankali ce, domin na gama, na shirya gama primary school 1976 na gama. Ko ba haka ba? Saboda haka zan iya wannan tambayar, shin wanda suke kan madafan iko, na san sa'annina ne, kusan abokan shekaru ne, abin da aka yi mana kenan? Haka aka yi mana kenan lokacin da aka yi bamu ilimin da lallashi da malaminka ya san gidanku? In baka je makaranta ba kwana ɗaya, malaminka zai bi sawunka. Malaminka mutum ne mutumin kirki.
Bare zamani yanzu na waya, har WhatsApp group ake na iyaye.
Waya. Iyaye.
Malaminka mutum ne, malamin makaranta mutum ne mai kima, mai daraja a cikin al'umma, da shi da alkali mutane ne masu daraja a cikin. Ya za a yi rana ɗaya kawai a zo a sa a hambare al'amari ga baki ɗaya?
Yanzu malami fa kawai ya zama gashi nan gashi nan.
To me za, wani irin kira za mu yi musu wurin gyara na wa'annan abubuwan da tuna baya ɗin nan, a koma a ganin, are you paying back what you were given? Kana ba da abin da aka baka?
Ina ga mataki na farko kafin mu zo kan gwamnati, mu duba ita kanta al'umma daga ƙasa. Ai akwai wanda su ma sun amfana a iyaye na wannan system da ake ciki ko wannan yanayi.
Sosai ma. Sosai ma.
Shin daga ƙasa me muke yi wajen ganin cewa makarantunmu sun yi? Ɗazu mun yi magana, yanzu gwamnati ta gina, misali in kika ɗau wannan gidan rediyon yanzu, kowa shigo zai yi sha'awarsa.
Haka ne.
Ko? Misali da wanda suka assasa wannan abun bayan sun yi sun tafi, ko Allah ya ji kansu da rahama. Misali da bayan sun assasa wajen nan, da wanda suke riƙe da wajen nan ake amfana ɗaruruwan mutane, da ba sa lura da wannan wajen. Yau shekaru sama da 7 ina ga.
Nan gida?
Ko nawa?
Shekarar mu ta 18.
18. Duba, kullum ka zo dai ka ga waje ya haɓaka. Shin haka muke yi a makarantunmu na firamare? Idan gwamnati ta gina wannan ya yi gaba, wanda suke riko al'umman suna lura, sai dai fa a cire wunduna, sai dai a yaya kwano, sai dai a yi kaza, kuma mai yaya kwanon nan watakila ɗansa yana zuwa wannan makarantar.
Suna bibiya. Kwano. Makarantar.
To misali ka ɗau Freedom Radio, da haka ake ma Freedom Radio, da za a ci gajiyanta.
A farfajiyar can zamu
To da ma yanzu ba a magananta ko? To amma ki duba, sai ci gaba ake, gobe in ka zo zaka ga an daɗa wani gini an da. To ki ɗau makaranta.
Haka.
A al'umma haka muke yi? Ai a gari ba za a rasa wanda suka ci gajiyan wannan makarantar ba. Ina tsofaffin ɗalibai?
Ɗalibai.
Kin ba mu misali tsofaffin ɗalibai na makarantar su Hajiya Asma'u, cewa jibe da suke kula da makarantu, jibe da suke tuna malamansu.
Sosai. Wannan gaskiya ne.
To haka muke yi?
Sun burge ni sosai.
Haka muke yi yanzu a yawancin makarantunmu? Wani ma Tun da ya bar makarantar ya shahara a ƙasar nan, bai waiwaya ya duba makarantar ba.
Amma ko kallon gate ɗin makarantar baya yi.
To, ita ta kai shi inda ya yi.
Kuma ita ta kai shi inda
Amma kullum al'umma suna duba gwamnati ba ta yi kaza ba, ta yi kaza ba. To abu na gaba da za mu duba shine, to ita kanta gwamnatin, shin makarantun nan, wannan abubuwa na makaranta, infrastructure ake kira ko, na makaranta, shin in an tashi gyara ana yin su mai inganci kamar na da? Me yasa zaki ga tsayayyen gini tun na 1980 ko 70 yana nan kyam, amma wanda aka yi shekara 3 baya, ki dube su zaki ga kwanukan har sun fara Ko ya tsage ko ya zube, har sun lalace.
Ko ya tsage ko ya zube.
Amma ginin da aka yi shekara 30 baya yana nan.
Shekara 60 yanzu.
60.
Misali, ka duba kwalejin ilimi ta Kano ta mata ta WTC. Wannan ajin na office complex ɗinsu na, ai kaga kunne ya girma kaka ne. Kuma ina nan tangarzan abin.
To ina sababbin ginin wajen?
To wai me isa ma muke kyashin yin abu ingantacce?
Ingantacce. To kin ga Akwai halin yi.
Kuma akwai halin yi.
To kin ga anan ya kamata bayan iyaye, bayan su al'umma, tsofaffin ɗalibai misali, su dinga waiwayawa suna duba makarantunsu. Gwamnati kuma a dinga yin ingantaccen ayyuka, a kuma duba makarantun nan da su muke gadara.
To kuma
ya zamanto a kyautata malaman nan, mu dube su.
Makaranta.
Malaman nan mu dube su. Lallai halin da malaman mu suke ciki akwai abin dubawa. Malami yana tunanin barin gama koyarwa, ba fa koyarwa bane a gabansa, barin gama in samu in je ko dan a daidaita sahun nan in yi, in samu in yi cefa ne, in yi kaza. To ko in kama kayan miya, ko kuma sun bige da saye da siyarwa ma yara a makaranta, Ba wai sha'anin koyarwan bane.
Ko in kama sai da ta kayan miya Makaranta. Ai kaga darajar malami an kwaɗa ta da ƙasa.
Shi yasa an kwaɗa ta da ƙasa. To lallai lallai yana da kyau.
Ban san me ya sami layin mu ba, na ga waya ba ta shigowa.
To.
Bari in ƙara karanta sau ɗaya.
To, a ƙara.
09024414961.
Akan ta za a iya aiko sako akan wannan waya? To ita ma za a iya aiko mana sako, mu ɗauki saƙonni ko ɗaya ne ko biyu ne kafin mu karkare shi.
Kuma Hajiya, ina ga kamar yadda muka fara tattaunawa, ya kamata gwamnati yanzu ta juya akalanta wajen ganin in mutum bai je ya koyi malanta ba, kar a bashi koyarwa.
Ta ba. To ai kaga abin da muka fara magana kenan. Wato wannan sauke teachers colleges da aka yi tun farko ɗin nan ya daɗa taka rawa da ya zo ya dagwalgwala mana harkar karatu. Ya kamata hukuma ta zauna ta duba. Naga a sake dawo mana da teachers college. Muna yara, in kana ka gama primary school, aka ganka dan misisi, sai aka okay, wannan ba zai saunin gina ba, a kai shi secondary school. Wannan technical ne kamace shi. Wannan duk kallon ku, malaman ku ne za su ki kalle ku su ga wannan ina hankalin su karkata. Sai ki ga an rarraba, an rarraba, an rarraba. Ko wanda aka ba teachers training kuma su ne, kamar yadda ka faɗa a wancan shirin, idan in za su yi magana, in ana magana ta tsari na ilimi, in sun yi magana ka san akwai bambanci.
Akwai bambanci.
Professionalism.
Ai kamar yadda na faɗa wancan satin, duk wanda ya yi teachers college ko ya yi grade 2, ko a cikin mu malaman jami'a, za ka ga suna da abin da suka sani wanda ba mu sani ba.
Akwai ƙwarewa.
Dole.
Suna da wani methodologies mu ma koya muke.
Wani tsari nasu.
Eh, za ka ji manyan mu wasu wanda suka yi wannan ko wanda suke gaban mu za ce, "A wani ka san kaza?" Zan ce, "A menene shi kuma wannan?" Ai mu yan teachers college, eh.
To ba ma a dakta bari. Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, da wa muke magana?
To malamai, barkan ku da safiya.
Barka ka dai.
Mai magana Ibrahim Amadari da Lemo Ɗari dan mutum.
To Malam Ibrahim.
To hakika malamai kun ɗauko batu mai amfani wallahi.
To muna jin ka. A gurguje.
Muna jin ka. A gurguje.
To gaskiya hakika wannan abu da kuke tattaunawa akai, wallahi idan aka duba malaman ƙauye haka na makarantu na firamare da wannan sakandare haka. Wallahi sun fi shan wahala akan na cikin gari wallahi.
To shi ke da mun gode ƙwarai da gaske. A kaji abin da yake malaman ƙauye sun fi Mun ma faɗa.
Eh, ai, mun ma faɗa ai. Mun ma faɗa.
Duk mun faɗe.
Eh, za ka ga kuma can ne ake kai malamai wanda za ki ga malami ɗaya Dan zan ba mu wani misali na abin takaici. Wasu, akwai wani ƙauye da muka je, muka ce, "Me yasa yaran ku ba sa zuwa makaranta?" Sai suka ce, "Ah, to me za su je su koya? Malami ɗaya ne yake koyar da su, kuma islamiyya ya karanta. Nan kuma ga kaga dai ƙofar gidan mun nan." Na ce, ya ce, "Ai kaga malaman tsangaya ne." To abin da zai koya musu zai koyar, za mu koyar. Don haka ɗan lissafin nan da turanci ba zai iya koyarwa ba. Don haka me yasa za mu tura su? To kin ga wannan ba ƙaramin damuwa ba ce. Kaga su ƙauyukan nan ma su ne ba su da dama na wayannan makarantun kuɗi, su ya kamata a kai musu ingantaccen malamai.
Malamai.
Inda ana kai malama ingantattu wajen, kuma misali makaranta a duba me take buƙata, malamin turanci ne ko na lissafi, a kai musu. Idan an kai, wallahi ba sai sun shigo birni, sun cika birni, sun damu mutane a yanda muke tunanin sun dame mu yanzu ba.
Gaskiya.
Ko? To kin ga anan yana da kyau wajen tura malamai a lura da wannan, yana da kyau wajen a ɗaukan malaman kansu, wajen ɗaukan malaman kansu ya zamanto gwamnati ta duba shin wai wasu ma malaman muke buƙata, na turanci ne ko na lissafi, ba wai 'ya'yan wane ko kuma wayannan sun taimaka mana a siyasa ko kaza kaza ba. A'a, ko ma menene, in dai mutum ya cancanta a matsayin shi na zai iya koyarwa, a bashi aiki shin a koyar din ake yi.
To muna godiya Dr. Awal da ka samu dama, wato duk kake ba mu lokacinka da mu zo mu tattauna akan harkar nan ta ilimi da matsalolin da neman mafita da yadda kuma za a kawo gyara da irin matakan da ya kamata a ɗauka. Muna yi maka godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmuwa da aka ba mu. To, mai sauraro, kajin da tattauna ta mu ta kaya, magana harkar ilimi da gyaran ilimi bai ta'allaka akan wuyan gwamnati kaɗai ba. Kana da gudunmuwar da zaka bayar, ina da gudunmuwar da zan bayar, wancan yana da gudunmuwar da zai bayar. Saboda haka mu tashi mu gyara harkar ilimi, dukkan mu mu koma mai tunani. Abin da yasa zan yi magana 1975 ita ce misalin da Dr. Awal yayi, saboda haka akan ta zan rinka yin misali. Saboda haka yan 1975 wanda suke karatu 1975, ku koma baya ku yi tunani, yayi daidai abin da ake yi? Mun ba da abin da aka bamu? Sai abokiyar aiki To a daidai wannan gabar nake cewa a madadin wanda ya sada mu da ku a Nura Bello, sai shugaban sashen shirye-shirye Aisha Bello Mahmud, sai ni Salma Yusuf don jagorancin shirin nake cewa mu sake saduwa a wani shirin na ƙalubale.
Asma'u Dalhatu.
Kalubale, shirin Freedom Radio.
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.